Jama'a, mu zama masu yawan roƙon Allah. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce mana amman yujibul mutarra idza da'a.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Sakatare ya haƙuri. Yawwa. Na'am.
أإله مع الله.
Na'am, Alaramma.
قليلا ما تذكرون.
Allahu akbar. Amman yujibul mutarra idza da'a. Aya mai sirri kenan. Aya mai sirri kenan. Wannan aya ta ba mutane da yawa mamaki akan yadda Allah Maɗaukakin sarki ke gaggawar cire mutum a cikin tsananin tsananin matsi da takuri. Ibnu Kathir a cikin tafsirinsa, Allah ya masa rahama, da al-Imam al-Qurtubi duka a cikin tafsiri sun ba da labarin wani abu mai ban mamaki da ya faru da wani akan wannan aya. Kai ma ka gwada. Ya ce wani bawan Allah ya taso yana tafiya a cikin daji, sai ga 'yan fashi sun tsare shi. Ɗan fashi ya tsare shi ya ce kashe ka zan yi kuma in tafi da jakinka da kuɗinka. Haka in akwai wani abin da za ka yi yanzu ka yi kafin in kashe ka. Ga takobi nan a zare, kuma ya tabbatar zai kashe shi, kuma ya ga waɗanda ya kakkashe a wurin. Saura kai ne kawai yanzu ka rage, yanzu saura maka 'yan daƙiƙai kafin ka tafi. Akwai wani abin da ka iya ce to ina roƙonka ka taimake ni in yi nafila raka'a biyu. Iya buƙatar ka kenan? Ya ce eh. Ya ce to kai amma ka yi gaggawa ka gama sai in gama da kai sai in wuce, don nan ba a wucewa. Ya ce sai kabarta sallah. Za ka iya wannan sallar? Yana kabartawa tsananin tsoron mutuwa, kasan ɗan adam yadda yake akan mutuwa. Ya ce sai kasa tura kowace aya da bismillah da fatiha duk ya manta su. Ya ce ya rasa yadda zai yi, yana jira in kuma ya bata lokaci wannan zai ce kai kana bata min lokaci, kawai ya sare wuyan. Kaga ba zai jira ya sallama ba. In kuma ya ce zai gama, in ya gama a sare shi, wanne ne ɗaya zai yi? Yana na yana na yana na yana shiru. Ya ce kawai sai ji duk cikin Qur'ani ko ina ya manta sai wannan aya. Ara ma sake karanta musu ayan nan.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Tambaye su.
أإله مع الله.
Allahu akbar.
قليلا ما تذكرون.
Kawai sai karanta wannan aya. Amman yujibul mutarra idza da'a. Wane ne shi ya isa da yake karɓar addu'ar mai tsanani idan ya shiga tsanani, mai cikin matsatsi idan ya shiga matsi? Wa yakshifu su, kuma wane ne wanda yake kwaranye damuwa da baƙin ciki? Wa yaj'alukum khulafa al-ard, kuma wane ne ke sa ku zama mamaya a bayan ƙasa? Allah ya kauda wasu kuma ya ajiye ku a wurin. A ilahun ma Allah, akwai wani ne ba Allah ba? Allah yana yi wa kansa kirari ne kuma yana tambaya ne, istifham ne taqriri, tabbas haka ne, babu wani sai Allah. La ilaha illallah, ba wani sai Allah. Qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne daga cikin ku masu wa'aztuwa balle ku amfani da wannan ayar. Yana karanta wannan ayar, yana gama karanta ta kawai sai ga wani ya su kwano akan doki a guje da kibiya a hannunsa. Kawai sai ya yi setin wannan mutumin da yake tsaye yana jiransa, ya jefo wannan mashi, yana zuwa kuwa daidai jikin zuciyarsa ya fasa wannan ɗin ya faɗi. Shi kuma yana zuwa, kaga yanzu sallah ai ba sai an gama ta ba. Sai ce masa waye kai? Sai ce ana rasulullahi alladhi yujibul mutarra idza da'a. Yace ni dan aike ne daga wurin wanda ka karanta aya a kansa ɗin nan, shi ya aiko ni ya ce in yi maka abin da ke cikin wannan aya. Kawai sai ya ɓace. Irin waɗannan abubuwan mamaki ana ganin su, kuma duk wanda ya gwada shi ma zai gani. Kuma wannan mujarrab ne, duk wanda ya jarraba wannan aya a cikin kowace irin damuwa, ka karanta ayar ma kawai ta maka. Mutane da yawa suna ta tambaya ta me addu'ar da ake yi ne, a kawai ka karanta ayar ita ma ta maka. Idan kuma kana so ka mai da ita kai iktibasinta da lafazin addu'a, to dala ce amman yujibul muttar.
Idza da'a. To kai kuma sai ka roki Allah da irin yadda Allah ya faɗa. Rabbi mujibal mutarri idza da'a.
Na'am.
Inni muttar wa qad da'awtuka fa ajibni.
Na'am.
Yanzu zaka ga amsa daga wurin Allah. In baka haddace wannan ba, haddace ita ayar kawai, ka karanta ayar. Kana mai kudurtawa a zuciyarka cewa Allah zai mun buƙata ta gwargwadon abin da ke cikin wannan aya, wallahi sai kaga ijaba. Don haka jama'a, mu koma ga Allah mu roƙe shi. Duk waɗannan abubuwan da muka faɗa nan fa, kowanne yana yin aiki, kar ka ɗauka guda ɗaya ne. In aka fara wannan sai ka ji wancan. In aka fara wani lokaci ma ayar Alƙur'anin, ko baka yi addu'a ba, kawai ka ɗauki wata aya ka karanta. Wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Al-Imam al-Qurtubi shi ma ya ba da labari akan wannan ayar ƙarƙashin tafsirinta, ya ce shi ma ya taɓa faruwa da shi, ana yaƙi, abokin gaba ya zo a guje da doki, shi kuma yana tsaye kawai sai ya karanta wannan ayar zalla. Wa idza qara'ta al-qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ya zo da takobi a zare ya yiwo kansa, amma har ya iso inda yake kuma sai ya daina ganin sa kwata kwata. Yace gani a kusa kamar zai buge ni da dokinsa, amma wallahi bai ganni ba. Allah ya rufe ni da ayar, wannan ayar ta cikin Alqur'ani. Wato Ubangijinmu yana son mu jama'a, mu ne son mu ga Ubangiji ya kasa. Waɗansu mutane sun ɗauka waɗansu ne abubuwan so waɗanda za su iya biya musu buƙata ba Allah ba. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbil.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله.
Na'am. Waɗanda suke da imani sun fi son Allah sama da yadda suke son komi da kowa. Jama'a, mu ƙaunaci Allah ɗaya ne daga cikin rassa na imani. Ka ji kana son Allah.
نعم.
To shi yasa Allah kuma duk lokacin da kake ƙaunarsa, kake roƙonsa, kana roƙonsa ne bil mahabbati wat ta'zim, kana girmama shi kuma kana son sa, sai ka riƙa jin naka ne. To sai Allah ya ce eh, kai nawa ne, sai Allah ya maka. Amma idan baka san Allah ba sai da matsala. To wannan shine addu'ar mushrikai, su ba ruwansu da Allah sai in matsala ta zo. Fa idza rakibu fil fulki.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Wa idza ghashiyahum mawjun fa.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد.
Allah baya son ya zama wai ba za ka tuna da shi ba sai lokacin da ka ga damuwa.
وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Allah yana so ka zama koyaushe kana tare da shi, kuma koyaushe kana roƙonsa.
نعم.
Idan musiba ta zo, ka roƙi Allah. Idan farin ciki ya zo, ka roƙi Allah akan Allah ya dawwamar da farin cikin, kuma ka gode wa Allah.
نعم.
Wannan shine yake sa duk lokacin da ka nemi Allah, to Allah yana tare da kai.